Mahaifinku ya bar dukiya mai tarin yawa. Ka san shi da kyauta. Wai da ma ya rabar da wasu gidajen ga marasa galihu, gidan marayu.
Hajiya, dama haka mahaifinmu ya bar dukiya mai tarin yawa?
Kwarai kuwa, amma duk da haka akwai gidajen da ake kaiwa na marayu da kuma masallatai ana kaiwa sadaka.
Wai kina nufin a yanzu haka akwai inda ake ɗiban kuɗinmu ake kaiwa?
Kwantar da hankalinka. Zan yi ƙoƙari in gano maka wasu sirrikan da zaka cimma burinka.
Ina so ka shiga cikin wannan lamarin domin ina cikin damuwa.
Ban goyi bayan a bashi riƙon wasu ɓangura daga cikin waɗannan kamfanonukan namu ba.
Yanzu baki gamsu da duk bayan da na yi miki ba kenan?
Ba zan gamsu da abin da zaka gaya min ba, ko da ko zaka cika duka littattafan da ke cikin duniyar nan.
Me yasa zaki ce haka?
Saboda na ga zahiri kuma ba zan yadda ba.
Ai ina ba zai yiwu ba. Sanya aikin gara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi yanzu mun yi magana da Alhaji Hudu, ya tabbatar min da cewar Bilal ya je ya same shi a ofis. Daidai lokacin an kawo masa saƙon kuɗi, ya cire kuɗin ya bashi.
Wannan kuɗin da ke cikin wannan jakat za su ishe ku, suna da yawa.
Irin maƙudan kuɗin nan da muka kwasa, ga wa'yansu kuma can za a je a kwaso mana. Wai me ka sha ne yau?
Oga, mu kashe shi kawai mu ƙwace motar.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya.
Daga prison. Anya ba shi da hujjojin da zai iya zargina kuwa? Har ya gane kalar cin amanar da na yi masa?
Muktar, na manta in faɗa maka. Daga asibiti nake. Wannan ɗan banzan gayan fasa baki ya bani saƙon faɗa maka.
Halin keta, halin shi ke sanya.
Saƙon me?
Ya ce in faɗa maka, kunkurin da kake kiwo a gida yana ciyar da wani a waje. Kuma idan na marazu ya ganta, ya ɗauko ta tare da kwanukan abincinsu. Babu murfi tamkar ranar haihuwarsu, wai da faifan farantin abincinsu tare da shi.
Ban gane wannan Hausar ba. Ba zan iya fahimtar me saƙonsa yake nufi ba. Amma ofisa, idan kai ka fahimta, ko za ka iya mun bayani yadda zan gane?
Ka bari idan ba can a gidan yari sai ya sanar da kai.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba.
Hello, Hafsa? Kina lafiya ko? Dama na kira ki ne in ji in kina da buƙatar wani abu. Yasa na kira ki?
Na roƙe ka da Allah, dan Allah dan Annabi ka daina kira na.
What? Kada in ƙara kiran ki? Me yasa?
Ni taimakon Allah kaɗai nake nema ba na wani ba.
What? Me yasa to?
Na ce ka daina kira na, ba na so.
Ah, haba Hafsa, tsaki saurari mana.
Dan Allah ka yi haƙuri ka daina kira na. Haba.
Hello?
Halin keta, halin shi ke sanya yaudara.
Hello?
Haɗin bauta, haɗin zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da.
Kin san abin da saurayin Bilkisu ya mata kuwa?
Wani saurayin daga ciki?
Wannan ɗan farin mana mai gemu.
Ɗan fari? Kin zama samarin nata farare su uku ne, kuma kowanne daga cikinsu yana da gemu.
Ok. Ina ranar da muke tare muka je beddan Ummi muka wani ake kana.
Dole ma in zo in sayi mota. Mota zan siya ta kece raini saboda na gaji masu NAPEP ana jiran su ba za su iya ba, su kuma manyan mutane su ta wucewa babu mai rage ma hanya.
Gaskiya ƙawata ya kamata ki siyo mana mu rinka fasowa.
A'a. Kin ga ko ga wani bawan Allah can ya tsaya. Mu je mu same shi ya rage mana hanya, kin ga na NAPEP ɗin mu ya huta.
Haba Zainab. Haka kawai ba mu san mutum ba ikira mu mu tafi. Wa ya sani ma ko ɗan kidnapping ne? Dan rabu da shi.
Gafa mota.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba.
Ke Nabila banza, ana kiran kina kyala mutane, ina za ku je haka?
Wallahi za mu je nan Bafra Hotel ne.
To ku shigo mana mu je mu rage muku hanya.
Halin keta, halin shi ke sanya yaudara. Haɗin bauta, haɗin zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara. Banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata.
Oh, ai sai ki ce min ɗan fari mai zubin manyan mutane. Ranar ya mana goma goma ta arziki. Ke har 50K ya ba mu rana.
Ashe dai kin gane shi baki mance shi ba. Ai kuwa yanzu yana nan a kame an kama shi, yana nan ma a prison.
Prison? Subhanallahi al'azim. Kai, kidnapping ko? Wai me yasa mutane suke da haka? Idan ka ga wannan bawan Allah, ɗan fari, ba za ka taɓa cewa za a sa mishi yatsa a hannu ya ciza ba. Amma sai gashi da wannan aika-aika. Shi yasa sai ka ga mutum kamar nagari ashe ba nagari ba ne.
Ina kika san wannan nagari?
Hai.
Ke dai ki ga mutum kawai a rigan shi.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba.
Kin ga har yanzu wayar shi ba ta shiga. Allah ya sa ba su yi masa komai ba. Kin san yanzu satar mutum ya fi satar dabba? Ta yaya za a magance rashin tsaro a ƙasar nan?
Allah dai ya gyara mana. Ni fa ƙasar na har na fidda rai da gyaranta. Saboda manyan cikinta ma gyara suke nema wallahi.
Haka ne. Ina ake sayar da kati a unguwar nan?
Nan sama.
To mu je, ki raka ni.
Daga zuwa.
A guys, komai zai zo mana cikin sauƙi. Yanzu zan siya layin, zan kira ta. A yanda muka tsara lamarin, zan kifar da ita in mata ƙarya kawai a wuce nan kawai. Kun gane? Yanzu abin da ke faruwa kawai ku je kawai za mu haɗa jima kawai. Kun gane ai? A gane? Ya, wani drinks kake da shi ne?
Eh, ina da Lacasera.
Akwai Lacasera?
Akwai Lacasera.
To ba dama ban Lacasera ɗin.
Zan ɗauko masa.
Yau. Ya layi fa, akwai layin waya?
Ina da MTN, wanne kake so?
To ba ni mana.
Gashi.
Dole in kira wannan yarinyar Mina ɗin nan da wannan sabon layi na. Saboda na san cewa in na kira ta da lamba na ba ɗaga za ta yi ba. Tunda wannan sabon layi ne, zan kira ta, tabbas na san cewa dole ta ɗaga tunda bata san wannan layin ba. Ha! In kira wannan yarinyar su uku bata ɗaga ba? Amma ko bata san wannan layin ba. To tabbas duk yadda aka yi tana cikin tsoro kenan. Domin ba kowane lamba take ɗagawa ba. To tunda har bata ɗaga wannan layin ba, bata ɗaga lambar nan ba, kuma na san cewa bata san lambar nan ba. To bari in mata text message.
Na san dole saƙon, dole za ta gan shi, dole saƙon zai isa gare ta.
Menene?
Kin gashi can.
Wa?
Dan iya mana gashi can.
Wani ɗan iya? Na shiga uku.
Gashi nan yana ɗago.
Kai, wai kai ina ka je ne tun ɗazun?
Ai, na su caga caga suke.
Ba su jima da wucewa ba. Tun ɗazun kai da sai jiranka nake ta yi. Yanzu ba wani abu yanzu. Dama na gaya musu za mu je mu same su kawai, mu je kawai mu je mu
Ai ni ma ya kamata dan an san mun lakasairan nan ni ma dan eh.
Kai ma lakasaran kake so?
Eh mana.
Ya salam, daman labarin da muke ji a rediyo Muktar ne ya aikata haka?
Halin keta halin shi ke sanya yaudara, haɗin bauta haɗin zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce da ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata.
Daman na san sai Allah ya yi maganinka, mayaudari, maciyi amana, azzalumi. Ni ma abin da ka mun ba zan taɓa yafe maka ba.
Kin ga wancan na zaune? Shi ne saurayina wanda nake gaya miki an sace shi. Ashe ba sace shi aka yi ba. Sun haɗa baki ne kawai don su cuce ni. Ai kin ji maganganun duk da suke faɗa ko?
Ke da Allah can. Dama shine magana, kin ga yadda kika faɗan min da gaba?
Ke ba za ki gane ba. Mu je gida zan miki jawabi dalla dalla, zo mu sauri.
Eh, nan. To, kamar yadda na gama minti 2.
Kina ji Amina? Ina so ki tsaya ki saurare ni da kunne na basira. Abin da yake faruwa ko? Ina zuwa. Kin ga wannan memory ne. Kar ki wasa da shi. Dan Allah. Ji yanda za a yi. Ki riƙe min shi riƙo mafi amana kuma ki ɓoye shi guri mafi kyawu. Kar ki kuskura ki saka shi a cikin wayarki. Kawai abin da nake so tare da ke shine wannan memorin ki ɓoye min shi daga yanzu zuwa wata 10 ko shekara 1 ko shekara 10. Idan na fito wannan shine jari na, kuma ke kanki na samu ke ma kin samu.
Gaskiya ne.
Kina ji ko? Kar ki taɓa yin wasa da shi dan Allah. Kin gane ai.
Waya ne? Malam, Allah na ce maka minti 2 da Allah.
Officer.
Kai ke, ba ruwanki da wani officer.
Ke ce a nan wajen ke wani?
Ka san ranar na ga kiran ka kuma ina abin da shi yasa ban ɗauka ba.
Sai amma ko ba ki iya kira ba.
Ni dai ka yi haƙuri ka mun uzuri. La, ni akwai memory da aka bani ajiye shi.
Tsaraba kika kawo?
Wai tsaraba ka ji ka.
Na son in duba ne kawai in ga menene a cikin memory ne, shi ya sa ma har ka ji na yi magana ƙwarai kuwa.
Ai haka.
Wannan ai bidiyon wani amma abin da mamaki. Honorable dai da ka sani.
Ya kuma kuka ƙwace? Ki ban memory card ɗin.
Baka.
Haba masu ya za ka zan roƙa wajen ki da ba ki ba ki ban memory card ɗin. Masoyiya, hau akwai wani abin da zan roƙe ki nemi alfarma wajen ki kuma kice ba za ki bani ba.
Kaga, yanzu maganar memory a bashi ko mu shiga wani babi ne daban. Me yasa muke haka da kai? Akwai maganar memory na gaya maka. Har ma in tashi ma za ka ƙara sabo wannan magana.
Za mu samu kuɗi na fitan hankali. Idan muka yi sa'a, mun fita daga cikin ƙangin talauci.
A gaskiya ba zai yiwu ba, kamar yadda na gaya maka a baya. Yin hakan cin amana ne.
Cin amana kika ce? Cin amana ai ya zama ruwan dare. Shugaban ƙasa na cin amanar talakawansa a matsayinsa na jagoran ƙasa. Sarakuna suna cin amanar mabiyansu. Shikenan dan mun ci amana, shikenan sai kuma ya zama akwai cin amanar da ya wuce malamai suke ma ɗalibansu? Amina, shin wane ne shi a wajenki? Aure ne tsakaninku ko soyayya? Kuɗi ne yasa kike kula shi? Idan kuɗi ne, ga kuɗi nan a cikin memory card ɗin, marara suna yawo.
Ɗan iya, yau ko gobe zai fito. Idan ya fito, me kake tunanin zai faru?
Yanzu kin fahimci abubuwan da nake gaya miki? Me ya shawararki?
A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba.
Kin ga yanzu shi yake ta kira na, amma ba zan iya ɗaga wayarsa yanzu ba.
Na fahimci akwai matsala. Ko in ce miki matsaloli. Zan so ki ɗaga wayarsa, saboda in ji me zai ce miki.
Zan ɗaga kiransa, amma ba yanzu ba. Ta wannan ɓangaren nake so in wahalar da shi. Na san duk inda yake yanzu yana can hankalin shi a tashe. Kin ga ma ya turo saƙo? To don haka ki zo mu shiga ciki mai shawara.
Kai, kin wahalar da ni da yawa yau.
To ki yi haƙuri, ke fa ciwon kai na ci.
Ta ce, sun kashe ta kenan, me ta yi musu? Ni ma zai iya kashe ni. Me ya kamata in yi kenan? Ni ma zai iya kashe ni. Anya ba zan je in sanar da folis ba? To amma in na sanar da folis za su sani a cikin kes ɗin. Kar in sa kaina cikin wahala. Kar in saka kaina cikin hatsari. Amma kuma in na shiru zai ci gaba da bibiyata. Ni ma ya kashe ni don ba shi da imani. Kai, ina shawarar Maryam ba ta yi ba.
Halin keta halin shi ke sanya yaudara. Haɗin bauta haɗin zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara.
Hello Khalifa. Eh, ina gida. Za ka zo gidan yanzu ne? Ok, to in ka zo ka kira ni.
Tunda na kawo ka ƙofar gidan su Minat, sai mu sauka ka gani ko tunda gaskiya ba na so ta gani.
Shikenan, ba damuwa. Mu je ki nuna min gidan.
Me na fim, don Allah ka yi haƙuri, ina zuwa. Ɗan ba minti 2. So, ga gidan su Minat can. Na kawo ka. Kakka sake, kakka sake ka gaya mata cewa wai ni na kawo ka ƙofar gidansu. Kakka sake ka bari daɗin zance ya sa ka ci mata wani na kawo ka ƙofar gidansu. Don haka sai ka nema yaro ka aika ya kira maka ita, ni ka ga tafiyata.
Shikenan, ba damuwa. Kai, zo. Minat, zo mana. Na san cewa baki taɓa tunanin ni ne a nan ba. Domin ko da in kin san da cewa ni ne a nan, na san da cewa ba za ki fito ba.
To alhamdulillahi. Amma kai ka san ko su waye saboda ba su rufe fuskokinsu ba.
Ke ma ɗin da ƙyar kika sha, don sun so su haɗa da ke. Allah ya kuɓutar da ni, ko kuma dai in ce Allah ya kuɓutar da mu. Ni ma ɗin ta maza na yi, na samu na sha da ƙyar a hannunsu. Wayana na hannunsu, na canza layi, na kira ki da sabon layi na, baki ɗaga ba, na maki text, ina ganin bai shiga ba. Tunda na ga baki kira ba.
Ya kamata ka bar garin nan. To amma waye ya nuna maka gidan nan?
Minat kenan, ya za yi in bar gari ba ni da kuɗi a hannuna?
Sai sa na so ki ba da memory card ɗin nan. Mi harkan nan.
Bari in tambaye ka. Wanda suka sace ka sun burge ka? Kuma wane fata kake musu? Sannan me yasa suka sace ka?
Ta ya mugayen mutane za su burge ni? Sai dai in ce Allah ya tsine musu, ko kuma Allah ya isa, ko kuma dai in ce Allah ya shirye su. Amma na san don kuɗi suka sace ni.
Me bambancin abin da kake so mu yi da wanda suka yi maka?
Su barayi ne masu amfani da makami. Mu kuma nan amfani muke da basira. Please, Mina, ki yi tunani.
Da aure na furci bai zama sanadin farin ciki ba. A usuli cin amana ba halin ƙwarai ba ne ba. Halin keta shi ke sanya yaudara, haɗin bauta zama sai ya gagara. Siyasa ce ita ko sai da takara, banga ce inda ta kaure sai ake kara-kara. Kyauta kan wadata soyayya, fifita kan kore jayayya. Rayuwar aure duniya, dukiya bata cire keta ba.